Okay, first of all, my people, my name is Jigsaw Muji, aka Mr. Amaryan Kawai, dan YNS. Yeah, like that's about it. Okay, YNS wato yaran North Side wanda muke Kaduna. Mun daɗe dai muna yi, like akwai fan base dai sosai, alhamdulillah. So like multiple intent ne. Abinda nake nufi da multiple intent, irin abu mai nufi irin da yawa. Abu ɗaya mai nufi da yawa, kala-kala. Kaga Jigsaw, akwai wani movie Jigsaw, wani horror film. Wani mutum da yake irin trapping mutane wanda suke abubuwa wanda bai da kyau. Sai ya trapping ɗinsu a cikin warehouse haka, sai ya sa musu traps haka, zai ba su options. Irin, amma irin yana kisa haka sosai, amma kuma shi bai kashe ka ba, zai dai baka options. In ka ci game ɗin za ka rayu. So irin like lyrically, in aka wani kansu waƙa, in dai zan zo na rubuta waƙa, irin waɗanda muke waƙoƙin tare da su, sai irin suka samun sunan, ka gane ai. Kuma irin jigsaw puzzle, everybody in ko a Google ka yi typing jigsaw, za a ga cewa irin jigsaw puzzle zai fara nuna ma, saboda game ne irin tun tsohon game ɗin nan, it's a pieces you put, yawa, it's small small, yawa, pieces of picture da zaka hada irin ya baka hoto. So when it comes to irin lyrics, rubuta waƙa or something, irin lines ɗin da nake bayarwa, you have to put them together to get the whole picture. So irin wani friend ina ne, close friend ina, ya bani wannan nickname ɗin. I don't want to say his name right now because he's a shy person. Jigsaw matashi ne, ina middle age ina kenan. Yeah. Amma ban dai kai 30 ba, jama'a, amma baran ba da specific age ba saboda tsaro.
Saboda tsaro, ba tsoro ba kenan.
Ba tsoro ba, saboda tsaro. Okay, tsakani ga Allah, like irin kaman let's say like 5 years ago, gaskiya I wasn't a hip hop fan. Saboda irin tun ina ƙarami I hate noises. So irin Tupac haka da su Biggie da irin kasan su ne su Eminem, abubuwan da suke irin in ka saka ka ji ni, to me they were noises. Ka gane ai. Before you get irin, yes, ina jin Turanci, zan dan picking wasu abubuwa, amma irin noise is too much for me. So amma kuma irin 2006 haka, 7, 8, da Lil Wayne ya fito. Kasan Lil Wayne irin ya fito da wani salon waƙa daban ne, rap ne, amma kuma in ka ji metaphors ɗin akwai basira sosai a ciki. So Lil Wayne irin gaskiya influencing ina sosai, shi yasa na fara jin rap music. Da ba na jin rap music, R&B nake ji. So Lil Wayne shi ya yi influencing ina, irin maganganun da yake jefowa da kuma metaphors, zaka ga irin yayi sentence guda ɗaya tana kaiwa ma'ana, tana ba da ma'ana kamar guda biyar haka. So that's art to me. So abin ya capturing ina ta kai ga ina downloading lyrics ɗin shi wanda ban gane ba, sai irin in gane. Irin na zama fan ɗin Lil Wayne sosai. So Lil Wayne kuma ya featuring ɗin rappers da yawa. Sai na zo na understanding cewa rap game ɗin fa irin su ma wasu fa suna faɗan wani abu. So sai irin abin ya bani sha'awa haka sosai. Da yake irin tun 2006 muna da recording studio a gida, ni production na fara. Ban fara waƙa ba, ina dai ma mawaka abin nan production kamar irin Hausa haka nanaye da kuma ma English in gaba ɗaya. So in aka zo studio ina wannan production na wannan aiki na ne. Har yanzu kuma I'm a producer, ina aiki a studio. So to sai irin da Lil Wayne ya shigo na fara jin abin da yake, kuma na ga irin akwai wasu friends ina da suke yi, sai su dinga tsokana na, "Kai ma ka ɗan yi mana." Sai na ɗan yi, ka gane, irin da kaɗan da kaɗan sai suka ga irin I'm good, suka ta encouraging ina. Da yake kuma ɗan uwana DJ AB muna tare, duk dai tare dai muka fara, irin yana bani support, ina bashi support, like irin muna sharing ideas dai, duk dai abin da bai yi ba, in ma mu ma kanmu tafi ƙarfin mu, za mu je mu kai ma wani babba dai haka artist. Lokacin akwai Xdo, akwai Talba, akwai Likita, su suka yi wani Ole Ku Hausa version. Eh.
Xdo na Zaria?
Xdo, eh, amma Kaduna yake. Eh. To, ka san Allah bai ɗaura ma bawansa abin da ba zai iya ba. So in kuma mutum na so ya yi abu, gaskiya sai ya haƙuri. Sai ya haƙuri da mutane, mutane ba a iya musu. Mutane, people change easily. That's the basic irin characteristic in human being.
Human beings are unpredictable. So irin in dai kana son abu, you have to have that patience irin da kuma irin wannan straightforward, like abin nan ɗin nan direction, ka ɗauka direction guda ɗaya ko ma me kai stumbling upon, just irin keep moving. So kuma irin mutane dai gaskiya irin akwai wanda za ga yana nuna ma so, amma kuma in ya je bayan ka zai dinga ma wasu irin maganganu. Sannan kuma irin akwai dai wa'anda mutanen mu ka san irin akwai masu ƙa'ida. So in ka kawo musu wannan something new, they don't want it.
Sabon abu.
Sai ka tsaya irin Yauwa, sai ka tsaya irin ka fuskantar da su ga fa yanayin, ga fa salon yanda abin fa yake ba, ga yanda yake.
'Yan gargajiya kenan.
To wani zubin ba a samun wannan time ɗin da za ku haɗu ma ku yi wannan maganan. So abin sai ya zamanto cewa irin za ka ƙyale su su ta yi, kai ma sai ka ci gaba da yin abunka. In irin Allah ya yarda za ka ga irin Allah ya ganar da su da kansu, ko kuma dai irin dai abin da bai hana ruwa gudu.
Wasu mutane kan sa maka magana a baki.
Wannan ya yi reflecting to previous question ɗin da ka mun, like mutanen mu ba. To mun duba yanda suke ne yanzu, for example, irin waƙoƙin mu ko mun kyansu ko mun abin nan ɗin basiran irin maybe abin da muka saka a ciki. Wani da ya gani, da ya ga mata tsirara a bidiyo zai ce Subhanallah, zai kashe shi kenan. Ka gane? Amma kuma irin kun fito kun yi abin da ya kawo ku, kun san yanayin halin yanda irin audience ɗinku yake. To sai kuma ku bi wannan abin nan ɗin, amma kuma dressing da wani abubuwa, ka gane? Duk dai irin a dai koya ma mutane, irin a dai wayar da mutane, ko ba haka ba? To nan arewa ne. Ko a Hausa film ba a sa mutane tsirara. For example, Kannywood. Inda ana wannan ai za a samu problem. So ba wai irin kuma mu ma muna so mu sa mata tsirara ba ne, mu ma musulmai ne. So muna dai so ne irin kawai abin da dai ake so a samu. Ba wai irin a dinga kwafan wasu ba. Eh, za a dinga kwafan wasu, amma irin as an artist, in ma kana kwafan wani artist ɗin ne, kai ma ka ɗan tsoma naka salon a ciki. Sai ka ga irin komai ya tafi, irin uniqueness kenan. Sai ga irin ba kowa zai iya abin da kake yi ba saboda ka ɗauko wancan, ka ɗauko wancan ka haɗa. So abin ka sai ya zama different. Last name Zaki, first name Namijin. Greatness the origin. Flow is so nourishing, I'm shining, no polishing. Jiggy be astonishing. Ha, pockets full of George Washingtons. Ni ne dai a sama ko sau nawa za a lale sai ku gane. Wallahi uban kuturu yayi kaɗan daram dam dam nai ɗari ɗari ga mai siffan sarakuna mu taimance tara gutsa apple daban da goruba salon gabzan ai daban ne. Lyrics cikin kullu sa'a bututun Yahudu rugu-rugunan naɗo sulhu da ulu yayi kamar naɗin dudu fara gani uku uku ne masa. New Instagram account that I opened recently, like it's still moving there because I had a problem with my old account and people already know that. So amma like tsohon account ɗin different ɗin Y ne kawai, JIGSAWMUJEECY. That's the handle. Jigsaw @JigsawMuji. Abin da ya kawo ni Kano takanas wani video shoot ne muka yi, mun fara haɗa wani movement wato Kuke, ma'ana kamfani Uban Kanti Entertainment. Shine mun yi wani collabo ni da Bala Shagzi aka Bali Shagzi da Sarkin Arewa da ni kaina. Mun zauna mun ƙera waƙan nan ne a Kaduna, kuma muka ga irin duk inda muka je muka kunna tana samun karɓuwa sosai. Sai muka ce to ba Sunan waƙan A Sha Iska.
Me sunan waƙan ma? Sha Iska.
Kowa ya sha iska. To masoyana, ina tare da ku 247, kuma like ina godiya sosai, inda ba ku ba mu. So saboda ku muke yi kuma abin nan mun ga irin karɓuwa sosai, so muna godiya sosai sosai, kuma a ci gaba dai da supporting ɗinmu, ba za mu ba ku kunya ba in sha Allahu, za mu ci gaba da abin da muka iya. Kuma in ma akwai wanda ke da wani grudge against me, dan Allah dan Annabi Allah ya huci zuciyan shi. Ni I'm a pacifist, ban da hayaniya, like ko da yake an ce yabon kai jahilci, amma I'm just
To hakan maganarsa take masu kallo. Eh, amma kana ganin kaya bakanka, to Dr.
Yeah.
Pio ya buga tambari akan wannan maganar. Eh, so mun soke jahilcin cikin magana.
To shi kenan.
Thank you very much, brother.
Ah, thank you.
Oh, action.